وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين وعلى الأرواح التي حلت بساحته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ya kamata a samu nutsuwa ne, ya kamata a samu nutsuwa. Shi wannan munasaba mai raɗaɗi ba yau aka fara ta ba, ta shekara sama da 1000 ana yi. Duk shekara takan jaddada ta sabunta. Ga shi yau ma Allah ta'ala ya yi mana tagomashin haɗuwa, kamar yadda Malam Usman ya faɗa yanzu, ta yi faɗi mutum wani baya nan. Kamar yadda yanzu mun rasa mutane da yawa. Bara kamar yanzu muna tare da su Malam Sani nan, su Alhaji Hamisu da dai ba yan uwa da maza da mata duk muna tare da su. Yanzu duk sun tafi. Muna fata Allah ya jaddada rahama, kuma Allah ya ba mu sa'a. Kayan sauti da ake ji suna gargada. Insha Allah nan da kwana 2 za a ji ram. Biiznillahi ta'ala. Ahlul khairu sun yunkuro. Kuma insha Allah za a ji ram in Allah ya yarda.
صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد. Muna fata Allah ya saka musu da alkhairi, ya kuma biya musu bukatunsu, albarkacin Imam Hussein alayhi salam da iyayensa da zuriyansa. Wannan ita ce shekara ta 1448 wadda ta kama daga shekaran jiya yau kwana 2 kenan. Kamar da aka sani, ƙidayan hijira wadda ake tafiya a kanta bisa tsari na addinin musulunci, duk da yake akwai ɗan kace na ce dangane da yaushe ne ma hijira ta fara ko kuma lissafin hijiran ya fara, wane ne ma ya asasa ƙidayan hijiran. Amma duk da haka dai, tunda al'ummar musulmi kusan baki ɗaya abin da ake tafiya kenan, so ba za mu zama bare a cikin wannan ba. Saboda haka mu ma wurinmu yau 2 ga wata, insha Allah. To kuma muna fata Allah albarkatan da suke cikin wannan shekara Allah ya ba mu. Matsaloli da musibu da bala'o'i da suke cikin Allah tunkuɗe mana. Allah muna roƙonka albarkacin wa'annan majalisu masu albarka. Allah ka biya bukatunmu, ka yassara al'amuranmu, ka tsare mu da tsarewarka, ka kula mu da inayarka. Allah ya sa mu fara lafiya, mu tashi lafiya, insha Allah. To kamar da aka ce, aka sani, hijira lissafi ne na addinin musulunci, watanni 12, wanda Allah ta'ala kira su inna iddati shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum zalika dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Wannan su ne watanni guda 12 da muke da su tun daga al-Muharram, Safar har zuwa Zulhijja ko Zulhajj kamar yadda yake ake faɗa. Kuma wannan wata yana cikin watanni masu alfarma wayanda ba a yaƙi, ba a zubar da jini a cikinsu. Amma an zubar da jinanan iyalan Annabi a ciki. Yanzu ma ba a gushe ba ana zubarwa. Ana zubar da jina ne na kusan kowa da kowa. Don an keta alfarman mai alfarma, to duk kowa ma alfarmarsa ta faɗi. Tunda an keta alfarmar gidan Annabi, to ba wani mai sauran alfarma. Kashe-kashe ga sunan, kamar yadda ya tabbata a riwaya cewa zamani da lokaci zai zo za a samu abin da ake cewa haraj wa maraj. Alharaj wal maraj, kashe-kashe da hayaniya da hargitsi, ya zama mai kashe mutanen bai san dalilin da za ake kashe su ba, shi wanda ake kashe bai san dalilin da ake kashe shi ba. Wannan nubuwa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Ya ce wannan lokacin zai zo, gashi mun ya zo zamanin mu. Ana kashe mutum duk duniya, duk duniya. Kun sha ji a America, ai mutum zai ɗauki bindiga kawai ya fafari mutane ta kashewa ba dalili.
Shi wanda ake kashewa bai san dalili ba, shi wanda ke kisan bai san me yasa yake kisan ba. To haka aka wayi gari, kuma ba wai kara zubanci ko kara zube ba, hadda a tsare, bisa tsari. Duk sojojin duk duniyan nan suna kisa ne ba tare da sun san dan me suke kisan ba, kawai umarni suke bi. Su ma wanda ake kashewa ba san me yasa ake kashe su ba, su duk ana kashewa ne. In ban da sojojin Jamhuriyar Musulunci ta Iran wanda suka ɗoru akan ƙala Allahu ƙala Rasulullah, wannan sun san dan me suke yi, dan me ake masu, dan me suke kisa, dan me ake kashe su. Wannan su sun san, suna da kyakkyawan, suna da makoma, sun san makomarsu, sun san dan me suke yi. Amma sauran da ba su ba, to kawai mutum na kisa ne bisa bin umarni, bai san dalili ba. Shi ma wanda ake kashewa bai san me yasa ake kashe shi ba. Ko ba lura ba? Wannan haka Annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam sama da shekara 1400, gashi ta zo. To hijira ɗin nan lissafi ne, kamar yadda Allah ta'ala ya ce zalika dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Kidayan nan ta watannin nan 12, Allah ce addini ne, miƙaƙƙen addini ne, dinul qayyim. Kar ku zalunci kawukanku a ciki, wato ma'ana cikin wannan watanni masu alfarma, watannin Almuharram da Rajab da Zulqa'ada da Zulhijja ko Zulhajji, dukkan su watanni ne masu alfarma da ba a zubar da jini, ba a faɗa. Ko lokacin jahiliya, lokacin jahiliya kamun musulunci, wannan watannin dukkan su ba a faɗa a cikin su, abun kunya ne a yi faɗa a cikin su. Amma yanzu gashi nan musulmi suna kashe musulmi, wanda ba musulmi suna kashe musulmi, gashi nan yan ta'adda a cikin daji, yan Boko Haram, yan wane ne, ga su nan ko ina, kisa kisa, ba ruwansu, tare da da'awan addini. Wasu ma suna da'awan jihadi suke, amma kuma ba sa kiyaye wannan watannin masu alfarma. Ya kamata a ce a cikin wannan watannin guda huɗu masu alfarma ba a kama kowa, ba a kashe kowa, ba a zubar da jinin kowa, ba a karɓar kwabon kowa na fansa. Saboda in dai addini, in dai da gaske musulmi ne suke yin wannan, in dai musulunci suke, ba mu ce abin da suke daidai ba ne, amma in musulunci suke, to ga abin da Allah ya ce. Dan mukan gan suna yin sallar Idi, muna ganin suna sallar Juma'a. To in dai da gaske addinin suke, to ya kamata a ce irin wayannan watannin ba aka, duk wanda ke hannu ma an sake shi, duk wanda ke hannu an sake, saboda a kiyaye alfarman watan Allah madaukakin sarki. Wannan watannin guda huɗu ba a zubar da jini sam sam sam. To ala ayyi halin, su ma suna da haƙƙi mu gaya masu gaskiya, suna da haƙƙi, tunda sun ce addini suke kuma da da'awan jihadi ko wani abu mai kama da haka, to ga abin da Allah ya faɗa, muna tunatar da su, su saki duk wanda ke hannunsu, kuma kar su ƙara kama kowa. An lura ai, ba kuma yana nufin in watan ya wuce ba sai su lunka abin da suka rasa su sake dawo da shi, su kama adadin wanda suka saki, ba abin da ke daga nan kamata a ce sun bari, sun tuba zuwa ga Allah, sun bari. Wannan kenan. Wannan watanni guda 12 kamar da aka tsara su, wanda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama wajen hajjin bankwana yake cewa wannan wace rana ce? Suka ce Allah da manzo ya fi sani. Suka bar masa, suka bashi cewa shi da shi da Allah madaukakin sarki su suka san wace rana ce. Yace wannan ranan Arfa ce. Wannan wani wata ne? Suka sake cewa haka nan. Yace wannan shine Zulhijja. Yace wannan wani gari ne? Suka bashi, suka ya ce wannan Makka ce. Yace to wannan rana da wannan wata da wannan lokaci da wannan wuri dukkan shi zubar da jini da ta'addanci haramun ne. Kada ku zalunci kawukanku, kada ku zubar da jinananku, kada ku ya faɗi abubuwa daban-daban na shari'a. Har yanzu kuma suna nan, har yanzu ba abin da ya canza. An lura ai, saboda da ko da ma mutum, wal iyazu billahi, ba maganan kisan kai ake ba, hatta zalunci a cikin wannan watan, to zunubin zai iya lunkuwa. Kamar yadda in mutum ya aikin da'a kuma lada na iya lunkuwa. Idan mutum ya aikin ƙwarai, lada ana iya lunka mashi. Idan mutum ya aikin ba daidai ba kuma ana iya ƙara mai gyara na zunubi, a ba shi kishi a mai gyara. Ko ba lura ba? Na'am. Wannan in ba ta ya kashe ta mana, ita wannan loudspeaker da ke tsuwa, wannan ce ko? In ba ta ya kashe ta. Mutanenmu yanzu sun fi gane ƙidayan Bature, January, February zuwa Disamba.
Ban sani ba, tasirin sakafan baturen ne, ko kuma saboda karɓan albashi a cikinsa, ko saboda ɗaukar aiki da ajewa, duk dai kusan dai yanzu an dai raja a zuwa gare shi. Ba ma wannan ba, hatta ranaku za ga a hankali sakafa ɗin tana ɗaukan hankalinmu a hankali a hankali. Hatta su ɗauran aure da wasu hidimomi na addini, duk sai kaga an maida Asabar da Lahadi. Ba haram bane ai Asabar da Lahadi, amma dai Juma'a da Alhamis kusan suna da albarka ta musamman, wadda aka yi cikinsu akan samu. An lura ai hidimomin addini, Juma'a kamar ɗaurin aure misali, irin ranar Juma'a ko kamun Juma'a ko bayan la'asar ko kuma Alhamis da sauransu, maimakon wanda duk da yake akwai wanda su ma'aikata ne ko 'yan boko wanda suna wurin aikinsu suna son su yi musharaka ko su halarta da su halarci ɗaurin auren, wala Allah shi yasa ake keɓe Asabar ɗin dan saboda dangi da na kusa da sauransu su halarta. Ala iya halin dai wannan abin da dai fi kenan, a dawo, mu dawo da sakafan mu, abin da ya shafe mu na addini mu dawo, tunda mu addini muke kuma ibada muke. Al misali, in muka yi ran Alhamis ko muka yi ranar Juma'a, za mu samu lada, saboda ya tabbata a cikin ruwaya akwai lada. Sabanin maslaha, maslahan mu shine Asabar ko Lahadi. To maslahan in ce karo da lada kuma fa, sai a yi mai lada a bar mara lada ko? Yau to wannan da fatan za a gyara insha Allah. To wannan kenan. To wannan munasaba wadda duk duniya musulmi, musamman mabiya Ahlul Baiti alaihi salam, suke rayar da ita, kuma an fara rayar da ita tun kamar Yaman ma naga tun Safar suke fara, Adam, tun abin nan kai suke farawa, tun ƙarshen Zulhijja din suke farawa, su yi ta tayi har wannan watan ya ƙare, har Safar ya shigo, har ai ta tayi, ai ta tayi kullum munasaba ana rayar da majalis na Imam Hussein alaihi salam. Ɗauka shi ita wannan munasaba ta shafi 'yan Shi'a ne kawai, haka suka ɗauka, saboda suna ganin kaman wato bata shafe su ba, bata shafe su ba saboda wani dalili na ƙashin kansu, cewa wannan munasaba bata shafe su ba, 'yan Shi'a kawai ta shafa, saboda haka 'yan Shi'a ne kawai suka damu da damuwar gidan Annabi. Ana magana ne akan damuwar gidan Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. An rutsa da 'ya'yan Manzan Allah maza da mata, an wanda suke maza ɗin duk an kashe su baki ɗaya, in ban da ƙwara ɗaya ko biyu da suka tsira. Su wajen sama da 70 da duk an daddatse masu kawuka. Sannan kuma matan kuma an ci zarafinsu, an wulakanta su, an tozarta su duka saboda su dangin Annabi ne, jikokin Manzan Allah ne. Ba wani dalili illa wannan. Gaba ta tuntuntuni, ta tun asasan ta jahiliya, ita ce ta yi tasiri har ta zo wannan lokaci ɗin. Al misali, kamun zuwan Musulunci akwai gidaje na ƙabilu daban-daban na Larabawa. Kamar yadda aka sani, Larabawa ƙabilu ne daban-daban. Banu Kainu, abin nan, Banu, abin nan, Banu Abdul Muttalib, Banu, me suke ce masu, Muzhij, Quraish, wannan kabila ce, Mudar, da sauran irin wayannan, Kinda, da sauran irin wayannan kabilu din na Larabawa. Gidaje ne manya-manya. Ma'anan kabila shine 'ya'yan wani, wanda su zuri'a wanda suka gangaro daga wani, sai su samar da kabila, sai a ce 'ya'yan wani. To akwai mashhuran kabilu guda biyu. Akwai kabila kwara guda mai ƙarfi da ke wadda take abin an ce mata Mudar, wadda ta yi samu rasu daban-daban, daga ciki har Quraish ta fito. Quraish babbar kabila ce. A ƙarƙashin Quraish an samu Banu Umayya, Banu Adi, Banu Taym, da sauran daban nan, Banu Zuhra, da sauran ƙabilu daban-daban. Wayannan ƙabilu suna kaman gasa tsakankaninsu na neman girma da ɗaukaka, tun da yake duk wanda ya fi bajinta a gida, to ƙabilarsa za ta fi suna. Duk wanda ya fi fice a cikin abin nan harsunan mawaƙa, Da masu jawabubbuka, to sai zama sunan ƙabilar ya fi fici. Saboda haka akwai wannan gasa ɗin tsakanin ƙabilu. Sai zama na bisa inayar Allah Maɗaukakin Sarki, sai zama su Banu Hashim su ne suke riƙe da ɗakin Allah Maɗaukakin Sarki, don su ne jikokin Annabi Ibrahim kai tsaye. Saboda haka suke kula da ɗakin Allah Maɗaukakin Sarki. Saboda haka wannan tagomashi sai zama an sallama musu, an sakar musu. Illa su Banu Umayya, su suna ganin cewa su kaman sun ɗauki kansu kaman koma baya, domin koma bayan ne. Al misali, shi Umayya, asalin Umayya bature ne, ba Balarabe ba ne. Asalinsa an kamo shi ne, ko ba lura ba? A cikin wasiƙan da Imamu Ali alayhi salam ya aika ma Muawiya a wani lokaci, ya ce, "Innaka iljun", iljun wani mai kama da haka, iljun min abin nan, min a'laji ar-Rum, kai ƙato ne daga cikin ƙattin Romawa. Ilji ƙato, kai ƙato ne daga cikin ƙattin Romawa, saboda kamo shi aka yi. Abdushams Bahashimi ne, shi Bahashimi ne gaba da baya, sai ya zama shi ya saye shi a matsayin bawa. Al'adar Larabawa, in tafiya ta tafiya, aka kyau, aka abin nan ɗin mutum, aka gamsu da ɗabi'unsa, mutum na fitowa cikin ƙabilarsu sai ce, "Wannan ɗana ne, jama'a ku shaida wannan ɗana ne, zai gaje ni, zan gaje shi kenan." Sai a riƙa cewa ɗan wani. Sai ana cewa Umayya ɗan Abdushams, bayan ya fito ya shelanta cewa wannan ɗana ne, sai ana cewa Umayya bin Abdushams. An lura? Yawwa. Amma ba su haɗa jini ba gaskiya, ba haɗuwan jini, ba haɗuwan jini. Sannan ma za ga wasu masu ba da kariya sun ɗauka ana taruwa ne a ci mutuncin sahabbai, a zagi sahabbai, a ce kaza kaza, alhali sahabban nan sun taimaki manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ba manzan Allah kariya, sun taimakai da dukiya, sun taimakai da rayuka, sun sai da rayukansu saboda shi. Sun kuna la'akari da mai asama ko haka nan kuke zagaya da hayakin? Yawa, tsaye za ka miƙe sai iskan ya riƙa ɗauka yana. An lura ai. To sai zama na sun ɗauka haka nan ne. Ana taruwa ne saboda ƙiyayya da sahabbai, shi yasa ake shi'a suke gungu su ce kaza, su yi ta kaza, su yi ta kaza da sauransu. Ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Kuma duk yadda mutum ke so ya alakanta wani da gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali sai a ce ai wani ya auri diyar manzan Allah, ai manzan Allah ya auri diyar wani. Dan me ake cewa kaza kaza? Dan me ake cewa wane yayi kaza, wane yayi kaza, wane, alhali ya auri diyar manzan Allah, ko manzan Allah ya auri diyarsa, ko kuma suna da surukuta, ko kuma dangin juna ne sun haɗa uwa da uba da sauransu da sauransu. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Abinda mutum ya shi zai gani. Ko kuma ya amalu mithqala dharratin khairan yara. Aiki ake magana. Ana magana aiki ne. Idan mutum shi jinin annabi ne sai kuma ya aikata, wal iyadu billahi, aikata ba daidai ba, to yanzu wannan jinin yaya? Fa idza nufikha fis suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalu. In aka hura ƙaho ranar alkiyama, to dangantakan ni jikan annabi ne ko ni dan wane ne ko ina da zumunci da sahabin manza, duk bai da wani amfani. Kowa ta kansa yake. Fala ansaba, ba dangantaka. Wala yatasaalu, ba mai cewa ina wane ma. An lura ai. Saboda haka masu ƙoƙarin su ba da kariya kar a faɗi abin da ya faru don mu tantance ayyuka, wane ne, wani aiki za mu goyi baya, wane ne ba za mu goyi baya ba. Shine abin da muke magana akai. Wake da gaskiya, wane ne azalimi? Ba zai yiwu ya zama da zalunci da adalci abu guda ba ne, ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai yiwu ba. Wasu suna cewa to tunda abin ya wuce shekara 1000, abin magana mana ko to sai ka share wasu ayoyi da surori na Alkur'ani, domin har yanzu yana cewa abin nan, Kabila ya kashe Habila tun shekara nawa, dubu nawa da aka ta faru, amma har yanzu muna karanta, ko ba ka ba ne? Yawwa, har yanzu ana abin nan, akwai kisan Musa, Fir'auna ya zalunce shi kuma ya bi shi zai kashe shi, Allah ya tseratar da shi da shi da jama'ansa. Har yanzu akwai Namarudu da ya takura Annabi Ibrahim alaihi, akwai ko babu? Yawwa, kuma ana ta karantawa ko Amma ya ce faqasusil qasasa la'allahum yatafakkaru, ka karanta musu kissoshi da bayanai don mutane su ɗauki darasi. Saboda haka ma an yi umarni ma a karanta kissoshin Kabila da Habila da Namarudu da Ibrahim alayhi salamu da Musa da Fir'auna saboda a ɗauki darasi. Ashe zalunci sunansa zalunci kuma baya tsufa, adalci sunansa adalci kuma baya tsufa. Saboda haka magana akan Imam Hussein da zaluncin da aka yi masa ba maganan a bar maganan bane.
هل من ناصر ينصرنا؟ لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين.
Ɗaya kenan. Na biyu, Imam Hussein alayhi salam da kakansa da jikokinsa muftar tariqi ne, wato maraba hanya ne, kamar maraba hanya T, kamar T junction ne. An sa T junction, yawwa, maraba hanya, hanya ta kasu gida huɗu, wannan ta nan, wannan ta nan, wannan ta nan, wannan ta nan. To gaskiya cikin hanyoyi na ɗaya aljanna za ta, ɗaya wuta za ta. To shi Husaini shine round. Husaini da iyalan gidansa su ne round ɗin da za ka sha kai inda za ka. In mutum za yi aljanna ga inda za, in ma mutum shikenan. Amma Husaini muftar tariqi ne. Iyalan gidan Annabi round ne na raba hanyoyin zuwa aljanna da wuta. Duk zagayenka sai dai ka bi hanya ɗaya, ba ka da ka ta zagaye ba, dole ka bi hanya ɗaya, ko ka bi dama, ko ka bi hagu, ko ka bi gabas, ko ka bi yamma. Amma wannan zaɓi yana ga mutum. In ya ga dama ya zo jikin round ɗin ya zagaya, ya zagaya, in ya ga dama ya yi hagu, in ya ga dama ya yi dama. Ko da kuwa. To kaga kenan ashe abin da yake da alaka da lahira ko abin da yake da alaka da wuta da aljanna ba maganan ya wuce bane a bari. An lura? To shi sa muka ɗauko wannan tarihi sai mu karanta, sai mu baje kolinsa, sai mutum ya ɗauki na ɗauka. Wanda mu mun riga mun ɗauka kuma sai mu ƙara samun yaƙini da tabbata a kai. Saboda haka Imam Hussein alayhi salam, abin nan kai, Quraishu sai zama gidaje ne daban-daban, Banu Hashim kuma sun yi zara. Saboda sai Banu Umayya su kuma tunda sun yi ƙarfi ana ganin su 'ya'ya a cikin zuriyan abin nan Quraish, sai suka cewa to ai su ma sun cancanta, saboda haka su ma 'ya'ya ne, kuma suka kama ja. To sai ta goma shi ya zo daga Allah madaukakin sarki, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya zaɓe shi daga cikin Banu Hashim, ya bashi manzanci, ya bashi annabta, ya bashi kuma khatamal anbiya, ya kulla annabta da manzanci. Ballantana Banu Umayya sai zaton bayan wucewar shi za a yi cikin su an gama. Yahudu ma sun yanke ƙauna, Nasara ma sun yanke ƙauna cewa ba wani sauran annabi da za a yi bayan shi. Wannan kuma shine dalilin da ya sa hassada ta ciki ta ci zukatansu. A gurguje, a taƙaice malamai, sai zama na Banu Umayya ba su iya haƙuri ba, ba su iya jurewa ba, sai suka bayyana da gaban su fili, musamman kasantuwan Banu Hashim suna jibanta ɗakin Allah, suke kula da shi, suke tsaftace shi, suke ba masu zuwa ruwa da abinci, suke da masauki, suke da kaza da kaza. Dan menene Banu Hashim za su samu wannan matsayi? Kuma sai zama lokacin da Allah ta'ala ya tashi wannan manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, sai zama na su Banu Umayya, ko in ce Quraishu, su suke riƙe da al'amurra a Maka daidai wani lokacin su. Na'am, Abdul Muttalib, bayan shi Abu Talib, su suke kula da ɗakin Allah mafi sarki, amma sarauta da sawa da hanawa a hannun wayannan yake. Sai kira ya fara, sai manzo Allah ya fara kira. Sannan a hankali maza da mata da bayi da yara da manya suna karɓa, masu hankali da Allah ya rabautar suna karɓa, suna yarda, suna yarda. Sai ga su sun zama al'umma. Zaman su al'umma, sai zama da suke tare da gaskiya, kuma ga su al'umma, ga su kuma suke tare da gaskiya. Wannan gaskiya ta riƙa ƙarfi, aka cewa lalle sai an kai ta ƙarshe wannan gaskiya a murkushe ta, saboda interest ɗin wa'annan ya samu matsala. Al misali, suna cinikin bayi. Addinin Musulunci ya zo ya faɗi yadda ake mu'amala da bayi. Suna kai har-hare da yaƙe-yaƙe da kwasar dukiyar mutane, addinin Musulunci ya hana, ya ce ba daidai ba ne.
Suna shekar da jina ne, suna faɗace-faɗace da yaƙe-yaƙe na shekaru. A shekara 40 ana yaƙi, mutane na kwana da takobi zare. Shi ma kuma duk manzo Allah ya zo ya ce a ba haka bane. Allah ta'ala bai ce a kashe kowa ba, bai ce a ƙwace dukiyar kowa ba. Ga tsarin Allah, ga yadda abin da sai suka ga yayi karo da interest ɗinsu, tunda nan suke samun arzikinsu, da bayan nan suke ciniki, ga riba, ga kuma sai da giya, ga zinace-zinace, ga fashi da makami, ga dai abubuwa nan na baɗala daban-daban wanda su suke cin ribar wannan. Saboda sai suka ɗauka manzo Allah ya zo ya musu kafar ungulu ko zagon ƙasa, wal iyazu billah, ta inda yake ya rusa musu komai, ya rusa musu komai. Ba kowa kusa da wannan abu. Ya Allah. Sai suka ɗauka, sai suka ɗauka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi abokin gabansu ne, kuma za su yi faɗa da shi ko ta halin kaka. Kuma sun yi faɗa, sun yi yaƙi, sun yaƙe shi a Badar, sun yaƙe shi a Uhudu, sun yaƙe shi a Hunayi, sun yaƙe shi a wurare daban-daban, har Allah ya bashi nasara. Kamun sannan sun yaƙe shi a cikin gida, sun kashe masa manyan sahabbai irin su Yasir, irin su Sumayya, irin su Suhaib da makamantansu, duk an karkashe su. Su Ammar, su Bilal ma Allah ya tseratar da su saboda su sha wahala. To haka dai Allah ya ba manzo Allah nasara. Aka wayi gari an yi abin da ake ce fatahu Makka. Makka ta koma hannun manzon Allah. Sai Banu Umayya suka ɗauka wannan mulki ne manzon Allah ya ƙwace masu. Ana fahimta jama'a? Kun ji inda matsalar ta taso. Mulki, su ne masu mulki don lokacin Abu Sufyan shine shugaban gidan Banu Umayya, kuma sawa da hanawa a hannunsa take. Nan akwai Darun Nadawa inda ake haɗuwa a yi shawara, kowace kabila ta kawo mutanenta a yi shawara, amma shine mai zartarwa. Saboda haka Makka a hannun shi take. To sai suka ɗauka manzo Allah ya zo da sunan addini ya ƙwace masu mulki. Wannan a riƙe wannan kalmar da kyau. Kun ga wannan? Nan ne matsalar take. Manzo Allah ya zo ya ƙwace masu mulki, ya za su yi su dawo da mulkin su? To shine abin da ya faru a Karbala. Saboda haka ko da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi zai bar duniya, ya je hajin bankwana bayan ya rage masa 'yan kwanuka ko watanni ya bar duniya. Allah ta'ala ya umurce shi da abubuwa biyu da bai kammala ba. Shine ya je ya gwada ma mutane da za su yi aikin hajji, kuma ya gwada ma mutane wane ne khalifansa bayan bayana, wa zai ci gaba da al'amura. Saboda ba yiwa mutumin da ya sha wahala shekara da shekara 23 ana neman ransa, an kashe masa na kusa da shi na hannun damansa, an fafata shi ma an masa jina-jina, ya sha da ƙyar, an sa jajayen raƙumma a madadin kansa. In an kawo kansa ga jajayen raƙumma kyauta. To ba zai yiwu ya kafa daula ƙaƙƙarfa ta zauna kuma ta shirya sannan ya taya bata ta watsi. In kuma ya tafi ya bar mas kowa da kowa ma shi ma halifan annabi ne, ai ya saba ma hankali. Ko ma halifan annabi ne, ya saba ma hankali. In aka ce a to ai wa'annan almajiran manzon Allah ne wanda suka zauna tare da shi, suka taimake shi, kuma sun karantu a hannunsa, to su guda nawa ne? Na farko su mutane ne kamar sauran mutane, ba ma'asumai ba ne, ba su da isma. Na'am, suna da takawa, wayansu suna da takawa sosai, Allah ma ya jinjina masu ya yabe su. Amma waɗansu munafukai ne da nassin Alƙur'ani a cikin Suratul Tauba da Suratul Munafiquna. Suratul Munafiquna nan da wasu mutane ta suke kuma tare da manzon Allah suka zauna. Manzon Allah ya bar duniya ya bar munafiki 34,000 ko huɗu ko da shida.
Wayannan tantagaryen munafukai ne da suke fata manzan Allah su ga bayan shi ko su kashe shi ko kuma ya bar duniyan ya tafi ko kuma addinin ya lalace. Amma dai da su ake sallah, da su ake komi, da su ake azumi, da su ake zuwa ma jihadi, amma munafukai ne. Saboda ka sai zama wayannan munafukai da aka bari, wanda manzon Allah ma Allah ta'ala ya gaya mashi ya ce wayansu baka san su ba, mu muka san su. Kuma har manzon Allah ya bar duniya ba a ce masa da wani da wani ba ne, amma ya san akwai su. An lura ai. Allah ta'ala ce ya ce maradu alal nifaqi, gogaggu akan munafunci, gogaggu ƙwararru akan munafunci. La ta'lamuhum nahnu na'lamu, kai baka san su, mu muka san su. To amma yayi ishara zuwa ga mutum 12, ya ce inna fi ashabi 12 munafiqan, cikin sahabbai na akwai munafiki 12. Sannan ya ishara ta umumi, ya ce daga cikin sahabbansa akwai man la yarani ila yawmil qiyamati, akwai wanda har in an tashi alkiyama ba zai gani ba, daga duniya ya gama gani na har abada. To kaga wannan aka bar addini aka ce kowa yayi, me kake zamani ko? Yauwa, aka ce wannan addinin ga nan yanzu kowa ya fassara ma mutane. Kai ka san wancan munafiki zai fassara daidai da son zuciyarsa ko? Yauwa, na mumini zai fassara daidai da abin da ya fahimta, munafiki zai fassara daidai da munafuncinsa. Akwai ma na kaso na uku, wa fikum samma'una lahum, akwai wasu samma'una, su ba munafikai ba ne, ba kafirai ba ne, ba munafikai ba ne, amma masu raunin imani, masu raunin fahimta ne kai, ba imani, ba raunin imani ba, raunin fahimta, fahimtar su ba ta da ƙarfi. Kaman abin nan suke, kaman shuka, duk inda iska ya kaɗa nan za su nufa. An lura ai. To akwai irin su. To kagan aka bar addinin kowa zai fasara yadda ya ga dama. To bisa hikima Allah, tunda ya yi ma annabin nan mudda ta rayuwa shekara 63 zai rayu ya bar duniya, kuma addininsa shine na ƙarshe har duniya ta tashi. To ana bukatan wani annabin. To kuma sai Allah ya ce khatimal anbiya'i, ba sauran wani shike daga shi shikenan. To ana bukatan wani mai kama da annabin wanda yake da hususiyat na shi, ba annabi ba ne amma yana da hususiyat na manzon Allah. Sai aka ce, sai Allah ta'ala ce to jininka su ne wa'annan, jininka suke da wannan hususiya taka, su suke da isma, su suke da tsarki. Innama yuridu Allahu yuridu ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatahira. Sai Allah ya tsarkake su, saboda haka su ba su da matsala. Sai aka ce to ɗaya bayan ɗaya to ai haƙuri. Ya Allah. Ɗaya bayan ɗaya za su kula da addinin nan. Ba mega a kawo mani ta hannu.
صلاة على محمد وآل محمد.
اللهم صل على
محمد وآل محمد.
Ɗaya bayan ɗaya mutum 12. Allah ta'ala bisa iliminsa ya san cewa daga wannan lokacin zuwa ƙarshen imami na 12 duniya za ta ƙare. Wanda ya yi addini ya yi, wanda bai bai ba. Bisa lissafin Allah, idan wannan ya kama ya gama nasa ya ba da karantarwarsa da shiriyan da Allah ya kimsa masa ya koyar, in ya wuce sai na gaba da shi ya ɗauka. Shi ma in ya wuce ya ƙara bayyana abubuwa suka fito fili daidai da buƙatar zamanin da ya samu kansa da lokacin da ya samu kansa, sai shi ma ɗayan ya zo, sai shi ma ɗayan ya zo, sai ana gama na 12 shine Imam Mahdi salamullahi alaihi. Shi kuma zamaninsa zai yi fafutuka ya tabbatar da addini, ya dawo da shi sabo kamar yadda kakansa ya kafa shi. Sannan ya yi shekaru adadin abin da Allah ke so ya zauna a duniya.
Ya kammala komai, wannan wato gini da annabawa da manzanni suka fara na tabbata adalcin duk duniya. Wannan annabi ya zo ya nasa ya wuce, wannan ya zo, kaman wata gona, wannan ya noma hekta 2, wani ya zo ya noma hekta 4, wani ya zo ya noma hekta 6. To ƙarshen hekta ƙarshe da za ta rage, Imam Mahdi zai nome ta, saboda shi zai kawo ƙarshen wannan wato ainihin tafiya. To sai zamana tunda su suna fahimtar sarauta ne ake yi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya shelanta a Gadir Khum, abinda muka yi kwanan nan ranar Gadir, ya tara mutane, shelanta musu kamar da Allah umurce shi: balligh ma unzila ilayka min rabbika, ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbika in lam taf'al ma ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Ya kai wannan manzo, ka isar da saƙon da Allah ya umurce ka, in baka yi ba to baka isar da saƙon Allah din ta, wato ma'ana kamar duk saƙon ma baka isar ba in baka yi wannan sakonnin guda biyu ba. Ka je ka yi aikin haji kuma ka isar da wilaya. Wane ne bayan ka? Bayan ka wuce sai wa? To kuma bisa hankali ya dace a ce idan mutum ya sha wahala ya kafa kamfani ko ya kafa gwamnati ko ya kafa wani abu, to a samu wanda zai tsara wannan kamfanin kar ya watse, ko a samu wanda zai tsara wannan gwamnatin kar ta watse. Wannan duk duniya ta yarda da wannan. Shi yasa za mu ga hatta a zamanance yanzu akwai tsari na zamani wanda yake rubuce ma cewa idan shugaban ƙasa baya nan, to mataimakinsa zai riƙe. In baya nan, tsari daban-daban a ƙasa daban-daban, makami daban-daban, wane zai riƙe, in ba wani baya, wane zai riƙe. Rubuce yake kuma kowa ya yarda da wannan. Haka haka a masarautu, in ba sarki, an samu sarauta ta faɗi, to akwai wanda shi ya cancanta, mutane su haɗu kansa sai ya jagorance su a madadin mahaifinsa. Wannan bisa hankali haka yake. To amma matsalar shi ne gidan annabi, musulmi sun ƙi yadda da wannan a gidan annabi. Mafi yawan musulmi sun ƙi yadda da cewa gidan annabi a samu haka, a samu cewa annabi yana da magada, yana da wanda suka cancanta, yana da maga'isa wanda za su kare. In an kira ta daula, daular mahaifinsu. In an kira ta daula, daular mahaifinsu, su ba ta kariya, kuma sun cancanta, ba wanda ke tuhumar su. Har inda muke ba mai tuhumar su, ko da da makaruhi, ballantana haramu, ba wanda ke tuhumar su ko da rana, ba taɓa yi ba. Da ko an samu, da makiya sun yi amfani da shi sun yaƙe su da wannan. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya isar da wannan sako, sai su Banu Umayya da sauran Larabawa sai suka ga cewa to abun ma dai yanzu ya da dai sun ɗauka abun in ya bar duniya komi ya ƙare, sai a yi waso kowa ya kwashi karbansa. To sai aka ga an dasa abun cewa yanzu kanansa Ali dan Abi Talibi, wanda ke da hususiya irin tasa, duk da shi ba annabi ba ne, to amma yana da hususiya, renon manzon Allah ne, kuma yana daga cikin wanda Allah ya tafiyar musu da datti, innama yuridu Allahu li yudhhiba ankum rijsa ahlil baiti wa yutahhirakum, shine ma shugaban gida. Kuma banda shi, ‘ya'yansa jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ‘yarsa ta haifa masa, Sayyida Fatima salamu alaiha, nurun ala nur, haske bisa haske. Saboda haka ‘ya'yanta su ne za su jagoranci al'umma har zuwa na ƙarshe, Imam Mahdi salamu alaihi. Wannan
على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Wannan ba mai ja akan wannan, kuma hankali ya yarda da wannan. To amma wasu mutane ƙarƙashin jagorancin Banu Umayya, wanda su ba su yarda da wannan hukuncin na Allah ba, sun kafe akan cewa a'a, wa'annan munafukan da suka shigo manzo Allah ya bari da iri-irinsu, an jawo su ga jiki, aka ce su ne addinin, kuma su za su fassara addinin annabi, tare da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamun ya bar duniya Allah ta'ala ya umurce shi ya isar da wannan saƙo kuma kowa ya bi su. Amma cikin hadisin da dukkan musulmi suka yarda da shi cewa taraktu lakum ma in tamassaktum bihi lan tadillu kitaballahi wa itrati. Na bar maku, taraktu lakum, suwa? Suwa ne ne? Sahabbai. Da wanda yake magana da su, da manzo Allah ke magana, da sahabbai yake magana. Taraktu lakum, na bar maku ku zuwa ku sahabbai.
Ƙara lafiya.
Abinda in kun yi riko da shi ba za ku bace ba, kitaballahi wa itrati ahla baiti. In ma ba ku gane itirata ba, to iyalan gidana. To sai aka ce yanzu waɗannan mutane su za su ci gaba da jagoranci irin na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, ba za ta yiwu ba. Shi yasa da manzan Allah ya wannan nadi a abin nan Gadir Home, sannan kowane sahabin da ke tare da manzan Allah ya yi mubaya'a. Bayan duk sun yi mubaya'a, aka dawo gida ɗan kwanuka kaɗan da ba su wuce kwana 40 ko wata ɗaya da ƙasa da wata 2, manzan Allah ya fara rashin lafiya ta tafiya. Ya ce a kawo takarda ya rubutu, wanda in an yi wannan rubutun ya tabbatar da shi, to mutane ba za su bata ba. Kuma kowa ya fahimci cewa yana so ya jaddada wannan magana da ya yi a can, waccan magana da ya yi yanzu ya tabbatar da ita rubuce. Sai wasu suka ce ya samu taɓi, ya samu taɓuwa, ku ƙyale shi. Hajara, innahu ya hajar. Hajara shine sabbatu. Sabbatu, wake sabbatu? Wanda ya rasa hankali. Amma manzo Allah masumi ne ko? Wa ma sahibukum bi majnun. Ko yana rashin lafiya ko yana lafiya lau, wa ma sahibukum bi ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. To amma duk ba su la'akari da wannan ba, saboda yan adamtaka da insaniya da shedan da son zuciya suka yi tarayya kaman sauran mutane, suka ga cewa gaskiya in aka bar wannan abun ya tafi, to mulkin su na wanda suka gada kaka da kakanni ya tafi kenan har abada. Kuma yanzu addini za a yi. Saboda haka su ba za su yi wannan ba. Aka yi ta tunanin ya za a yi. Ƙarshe dai bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai aka haɗu, aka yi haɗin kai da haɗin baki, aka ƙwace wannan jagorancin daga hannun Amirul Muminin. Ya ce yanzu ba shi ba ne, wane ne, saboda ya fi dattako, ya fi shekaru, ya fi daɗewa, kuma shi ne abokin Annabi kud da kud, wane wane da aka kawo dai falsafa da sauransu. Amma ba aya ba hadisi, ba aya ba hadisi. Zai fi sauƙi ka hau sama ka ciro tauraro daga kawo ayan wane shine halifan Annabi. Ya fi sauƙi ka je ka hau sama ba tsani ka ciro tauraro, ko ka je ka taɓo wata ka dawo. An lura? Zai fi sauƙi ka je ka ciro wata ko tauraro ka dawo ƙasa. Ya fi sauƙi daga kawo aya ko hadisi da ta ce wane ne halifan Annabi banda Ali ɗan Abi Ɗalibi. Ya fi maka sauƙi. Ya fi maka sauƙi. To yanzu dai muna zaman jaje ne. Yanzu muna zaman jaje. An lura ai, ya fi maka sauƙi ka zo da tauraro ƙasa daga kawo hadisi ko aya da ta nuna wane ne halifan Annabi bayan bayana. Babu. Yawwa. To amma dai musulmi sun makansu, shi yasa mukan ce halifan musulmi wani. Halifan musulmi na ɗaya, halifan musulmi na biyu, halifan musulmi na uku. Wannan ƙarƙashin wannan tsari na khalifanci, wal iyadu billahi, abun ba daɗin ji. Sai zama na ba ma an bar ma khalifanci, yanzu sarauta ake. Sai addini ya koma ƙarƙashin su. Wanda munafukan da manzon Allah ya bari suka yi haza ciki, suka zama wazirai, suka zama mataimaka, suka zama hakimai, suka zama dagatai, suka zama kaza kaza da sauransu. Abubuwa suka taru, suka tabarbare, suka lalace. To shi ne ba aka shiga darura. Sai ana ganin kamar addinin ya kasu gida biyu. Musuluncin halifofi da yadda suke fassarawa, da yadda malamansu ke fassara masu.
Da musuluncin gidan annabi da annabi ya koyar da Ali, Ali ya koyar da 'ya'yansa, 'ya'yan suka koyar da al'umma. Sai zama musulunci biyu kake gani daban-daban. Daga tafiya ce tafiya. Na'am, sunan Shi'a daga bakin manzon Allah aka ji, shi ya sa musu suna Shi'a. Anta wa shi'atuka ya Ali. Kai da 'yan shi'a ka ya Ali, kai da magoya bayan ka ma'ana. Amma sunna, ahlus sunnati wal jama'a, wannan sunan ba da asasi ba. Ba da asasi. Wasu suna dogara da hadisin kitabullahi wa sunnati. Kitabullahi wa sunnati ƙarya ne. Ƙarya ne. Yana cikin balagat na Malik. Maliku ya ce balagani, labari ya iske ni daga wa? Daga wa? Annabi ya ce taraktu lakum ma in tamassaku billahi kitabullahi wa sunnati. Shine fa akan minbari yanzu ake ta yayata, ana ta faɗa, ana ma annabi ƙarya kuru-kuru. Mutum ya sa rawani da abaya ya hau mimbari irin na manzan Allah ya lafta ma manzan Allah ƙarya. Kitabullahi wa sunnati. Malamai sun bi hadisin, sun bi hadisin, aka gama ashe ma rawin wanda ya rawaito hadisin da shi da ɗansa da suke rawaito da hadisin duk barayi ne, barayin hadisi ne, suna sata, su sace hadisin wani su ce nasu. Saboda haka tafiya ce tafiya, abubuwa suka musulunci ya rabu gida biyu: musulunci al-islam al-asil da kuma islam na khulafa da sarakuna. Sai aka wayi gari sunnoni sun kunno kai da ba a san da zamansu ba. Wannan mun sha yin magana akan wayannan, ba laifi mu dan maimaita kaɗan, sai dai in kun gaji da ji.
صلوات على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Sai aka samu musulunci ya kasu gida-gida. Ba ana as-salatu khairu minan nawm ba? Yawwa. To ku tambaya ku jiya ina aka samu ta. Annabi ne ya koyar? Halifa ne. Halifa ne yana barci aka kira sallah bai an asuba bai ankara ba har lokaci ya tafi. Ladan ya sauko ya ce halifa, as-salatu khairu minan nawm, as-salatu. Ya ce me kace, me kace? Ce as-salatu, ya ce ta cikin kiran sallah. To ga tana ana yi tsakar dare. Wannan ma ka ɗauko hannu ɗaya a ɗora bisa ɗaya wurin sallah. Ba ana aza hannu bisa hannu ba wurin sallah. To shi ma Farisawa ne aka kamo lokacin ba su musulunta ba, aka kamo su a matsayin riba yaƙi, da suka zo duk suka tsaya suka yi haka. To shi ne sai khalifa ya fito ya gansu, ya ce me yasa duk kuka yi wannan irin tsayuwa kuka riƙe hannaye akan ƙirji? Suka ce haka muke girmama shugabanninmu. In ka duba akwai hotuna na butun butumi kaman abin da ake ce gunki wanda aka yi aka sassaka aka yi na can can tun kafin musulunci a Farisan din. Har yanzu akwai irin na tarihi wanda aka aje su, wanda ana zuwa kaman yawon shaƙatawa a kalle su. Amma tun kamun zuwan musulunci za ka ga sun yi wasu duk sun haka sun riƙe gabansu, sun riƙe kirjinsu. A hoton duk za ka ga sun riƙe kirjinsu. A gungance kenan da can abin ya samo asali. Sai suka ce ai mu haka muke girmama shugabanninmu. Yanzu mun zo wurin shugaban musulmi a matsayin ribar yaƙi, kuma shi yasa muke girmama. Sai ce to ai Allah ya fi cancanta a girmama, saboda haka sa ta cikin sallah. Shikenan kuma yanzu ya zama sunna. Ya zama sunna. Kuma ka ce a kawo hadisi ingantacce daga manzon Allah, to gara ka hau sama ka ciro tauraro ka kawo, ya fi sauƙi. Kuma aka yi sa'a tunda abun ga kirkira ne ga kuma inda ya faru. Halifan musulmi na farko Abubakar bai ba, Umar bai ba, Usman bai ba, Alim ma da ake suke cewa shine na hudun bai ba, alaihi salam, shi ma bai ba. Su hudun ba su ba. Sun ki sunna annabi ne ko ba santa ba? Sun yi ma annabi tawaye ta wannan sunna din ko dama ba su santa ba?
In akwai wanda yake da wani littafi ko wani hadisi wanda ɗayan hudun nan ya yi kabadu ya yake hannunsa bisa ƙirji, to ya kawo muna saurari. In kuma ya ce annabi ne ya ce, to sai mu ce ina annabi ya ce a riƙe, ƙarƙashin ciki ko bisan ciki ko ga ƙirji ko zira'i za a riƙe ko wuyan hannu, cibiya za a riƙe ko ƙarƙashin cibiya? Ai duk ana riƙewa ko? To wanne ne daidai? To kun ga yadda addinin ya zama. Sai aka samu addinin sarakuna da addinin halifofi. Sakin aure lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum ya ce ya saki matarsa saki uku a cikin kalma ɗaya, wurin manzon Allah saki ɗaya ne. Amma yanzu saki nawa ne? In mutum ya ce ya saki matarsa saki uku, saki nawa ne? Uku ne. Ya rusa gida, ya rusa zuri'a, ya rusa al'umma. Ko ba ba? Amma a wurin annabi saki ɗaya ne. Mutanen Iran gabaki ɗayansu sun ahlus sunna ne. Saboda sarki ya saki matarsa saki uku, ya rasa mafita, kuma yanzu gashi ya kamu da santa. Aka zo ya aika da malamai, ana ta zuwa a bashi fatawa sahihiya. Sai aka samu malami daga malaman Ahlul Baiti ya je ce to lokacin annabi dai saki uku ɗaya ne, ya kawo hujjoji cikin littattafan sunna, saki ɗaya ne lokacin annabi. Amma wani halifa cikin halifofi ya ce wanda duk ya saki matar shi saki uku daga yau saki uku ne. To wa aka aiko, annabin ko halifa? Sarki ya ce annabi aka aiko, ya ce na annabi zai ce matar ta koma. Daga nan duk suka zama shi a baki ɗaya duk ƙasa.
Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad.
Gida nawa ya rushe da wannan sakin? Zuri'a nawa ta tarwatse da wannan sakin? Ba iyaka. Ba muna zargin wasu ne ko muna cin mutunci wasu, muna ina gaskiya take. Kiran sallar juma'a nawa ake yi? To kaji, wani ya ce ɗaya, wani ya ce biyu. To zahiri dai biyu ake yi, amma kiran sallah guda nawa ne? Ɗaya ne. Ɗayan ko wa ya fare shi? A hadathahu Banu Umayya. Banu Umayya suka kirkire shi. A hadathahu, ka duba risala. A hadathahu Banu Umayya suka kirkire shi. Abun mamakin har masu yaƙi da bid'a suna wannan bid'a su ba. Saboda gafala da nisa da addini, su ma suna yin na ɗaya, suna yin na biyu. Haka ne? To. To ma da irin wannan in na dinga lissafa maka inda annabi ya ce ga yadda za a yi, wani sarki ya ce ga yadda za a yi, ko wani halifa ya ce ga yadda za a yi. Malam yana nan cikin aure, yana nan cikin ciniki, yana nan cikin jagoranci, yana nan cikin abubuwa da yawa. Yana nan cikin tauhidi, yana nan cikin sallah, yana nan cikin azumi. Ko? Eh, ba sun ce manzo Allah idan suka ruwaito suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan lokacin buɗe baki to wai yakan tsaya da dabino, rana na fadawa sai wurgar dabino cikin bakinsa. Da ya fi ganin rana sai wurga dabino a bakinsa. Amma me Allah ya gaya masa? Wa atimmu siyama ila layl, ku cika azumi zuwa dare. Menene ma'anar cika azumi zuwa dare? Lokacin da rana za ta fada, wannan jan na yamma su ake ce mashafaki. To in ka duba daga gabas sadda baka ganin rana, to za ka ga wani jaja a gabas, hasken ranar da bata yi da faɗuwa ba ne. In ka bata minti 5 zuwa 7 za ka ga ya ɓace, to rana ta faɗi. To yanzu ya zama sunna da an ce maka rana ta faɗa ko ga wannan jan na gabas rana na nan. Wani baturen America ya yi bincike ya ce gaskiya in dai maganan faɗuwar rana ne ake azumi, to yan shi'a kawai ke yin azumi. Saboda su ne sai wannan shafaƙin na gabas ya ɓace sannan su yi buɗe baki. Wato ina lissafa mana cewa yadda addinin ya zama, sai aka bar koyarwar manzon Allah ta hakika, sai aka kirkiri wadda ta dace da sarki da halifa yadda yake so, kuma shi ake yi. In ma bai kai 80 ba, 80 na addinin musulunci yanzu a duniya, to wannan ake yi.
Ta yi ka ce man to ai mutum da su suka fi yawa, saboda haka nasu za a bi. Sai mu ce a in haka ne to wanda suka fi yawa suke da gaskiya kenan ko? Ana auna gaskiya da yawa? A'a, a'a. Allah ce walakin akatharan nasi la yaqilu, akatharan nasi la yafqahu, akatharan nasi la ya'lamu. Ba ba ba. To wannan ba ni wannan. To wannan dan uwa da aka ɗauke ma yara, muna fata Allah gaggautar da kuɓutar da su cikin aminci kuma da gaugawa. Shi da mahaifiyar da dangin, Allah ya kimsa masa haƙuri. Sannan muna roƙon Allah mulkin sarki ya rahama ga mahaifiyar Malam Ashiru Safana, wadda ta rasu yau aka yi jana'izanta a Safana. Allah ya mata gafara. Mu kuma Allah ya tsare mu daga wannan musiba. Bi haƙƙi Muhammad wa alihi tayyibin tahirin.
اللهم صل على محمد.
ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا في امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من امرنا رشدا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.